Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga Izala kuma. Kar yan Izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, su komo bayan suna yan fashi, yan kidnapping, ko za su zama yan Izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin Izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan, in an fada ciki, to abin da aka fada kuma ya fi ma wata da fashi din da ya fi fashi din muni, don fashi zaluntan mutane ne, amma kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku shiga Izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen da ba wannan suke ku haɗa kai da su. Kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya muku kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye dangi mu Fulani, Allah kiyaye mu jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fara Izala. In kun fara Izala shikenan kun yi rawan mene, rawan baɗaki ne ko mene ne, kun fada cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa yan Fulani, kar ku shiga Izala, ba halin ku ba ne Izala. Ce Fulani duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai, miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabijo, annabijo, zaka ji annabijo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. To in kun fita daga cikin wannan fashi da makami kun fada Izala, to kun fada fashin abin da ya fi fashi da makami din. Don fashi da makami zamba ne, zalunci ne, amma kin annabi kafirci ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Bismillah Sheikh.
Yanzu Mustapha.
Na'am.
Kaga shi Shehu Ɗahiru Bauchi yana da iko a nan wajen ya ci. Kaga ai ya faɗa cewa a nan gurin shi yana ganin cewa shiga Izala ya fi bandit haɗari. Ka fahimta?
Mun ji duk da kowa ji.
Kowa ya ji. Yanzu amma maganan shi da Malam Ɗahiru Bauchi ya faɗa bai yi laifi ba. Bata zama matsala ga ƙasa ba. Gara ɗan Izala, wato ɗan Izalan da bai ɗauki makami ba ya kashe kowa, a gurin Shehu Ɗahiru Bauchi ya fi haɗari sama da waɗannan 'yan bindigan da suka ɗauki makami suke kashe mutane. Amma kaga maganan shi Ɗahiru Bauchi, saboda shi shehi ne, tare da ba ta da wani dalili, don abin da ya faɗa na ƙin annabi wannan ba gaskiya ba ne. Amma yanzu abin da muka faɗa nan, muka kawo dalili na illar bokayen nan da maganan aƙidar kowa Allah ne, suka tabbatar da cewa haka abin yake. To yanzu me illa a ciki? Shi ya faɗa cewa wanda ke bandit ya tuba ya bari ya koma Izala, to kamar mutum ne ke cikin taɓo ya koma cikin kashi. Wuce mis kaga kenan gara ta'addancin kashe mutane shi ma a gurin shi da yan Izala.
Izala gaskiya ma'anar maganar ne.
Eh?
Shi ne.
Amma kaga maganar Ɗahiru Bauchi bata zama matsala ba fa. Sai ta Asadu Sunna ce ta zama matsala.
Akwai son rai kenan da son Na'am.
Kadiba malam yadda kaga son zuciya ya shiga ciki.
Gaskiya ne.
Dan magana kin annabi da yake jinginawa zuwa ga yan Izala, ya ce makiya annabi ne, saboda haka da yan kidnapping su je yan Izala su yi musu wa'azi su tuba su bar harkar kidnapping, gara su ci gaba da kidnapping ɗinsu da su dawo Izala. Saboda Izala kafirci ce, kin annabi ne, shi kuma abin da suke yi zalunci ne kawai, cutar mutane suke. Abin da faɗi auna kenan ba.
Wannan ɓangaren gadi gaskiya maganan kakanmu na akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala wuri da maganan nan gaskiya, domin wato maganan nan dai gaskiya, in ba domin an ji da kunnuwa ba da kila ƙaryata wannan magana, ka gani, a ce ba haka ba ne. Amma ga shi nan buga kowa duniya ji, kowa ji. Kaga.